Barkanmu da wannan lokaci. A yau zan muku bayani akan me ake nufi da portfolio. So portfolio waje ne da yake kunsar gaba ɗaya coins ko tokens da investor yake holding. Ma'ana, kana riƙe da coins guda 10, gaba ɗaya total collection of wannan coins ɗin su ne abin da ake kira portfolio naka. Misali, kana riƙe da coin guda ɗaya a wancan, a wannan kasuwan, wannan kasuwan, wannan kasuwan, idan an tattara su gaba ɗaya shine total abin da kake da shi. So wannan abin da kake da shi din gaba ɗaya shi ake kira da portfolio. So akwai hanya da ake bi wajen tsara wannan portfolio din. Misali, idan har kai diversifying assets ɗinka in different exchange, ma'ana kana holding coin a Binance, Bybit, OKX da sauransu. Duka wayannan coins ɗin kana so ka dinga monitoring ɗinsu in one place, tunda dukan su they are part of your portfolio. So akwai hanya da ake bi wajen tattara wa'annan coins ɗin ya kasance sun zama waje ɗaya, ta yadda zaka dinga monitoring nasu, ka ga hawan su da saukan su da komai da komai da ya shafi wannan gaba ɗaya total capital ɗin naka. So abin da zamu yi shine I will take you through step by step process ta yadda za ku yi amfani da wasu softwares kamar irin su CoinMarketCap ko CoinGecko. A wannan bayanin zamu ɗauki misali da CoinMarketCap wajen gudanar da wannan bayanin, ku ga yadda ake ƙirƙirar portfolio, sannan kuma yadda ake tracking wannan portfolio ɗin. Sannan idan misali kana so ka ƙara wani coin a holding ɗinka na portfolio, zaka iya amfani da wannan software wajen adding ɗin shi, ka saka amount da komai da komai. So ku biyo ni domin ku ga yadda abin zai kasance. Thank you.
Yawwa, so kamar yadda muka ce, za mu ga nan, gashi nan, ga nan a cikin Coin Market Cap. So abinda za ka yi, go to wannan portfolio ɗin. Interface ɗin yana da bambanci da na waya, so amma duk abin iri ɗaya ne. So da farko abinda za ka fara gani, kana da option guda uku. Ko dai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na idan kana holding coins ɗinka a wallet ne, misali MetaMask ko Trust Wallet ko da sauransu. So in ka ga dama, za ka iya ɗauko wannan wallet address ɗin naka, kai pasting ɗin shi a nan. Su wannan Coin Market Cap ɗin za su syncing, za su detecting asset ɗin da kake holding, su nuna maka farashi da komai da komai. So sannan kuma zaka iya connecting Binance ɗinka, sannan kuma zaka iya connecting OKX wallet ɗinka. Duka zaka iya yi at the same time, kuma zaka iya tracking asset ɗinka. So wanda zan nuna muku yanzu shine wanda zaka yi manual. So a sauƙaƙe, yanzu aka ba wannan portfolio ɗin naka suna. Misali, za mu iya cewa Akuna, za mu iya ba wannan portfolio ɗin suna Akuna. So kawai sai mu create portfolio. So mu create wannan portfolio, zai nuna mana gashi nan a nan gurin. So abinda za mu yi, za mu iya adding transaction. Wajen add transaction ɗin nan za mu shigo. In mun zo add transaction ɗin, a nan ne za mu saka adadin coins da muke holding. Misali, muna holding Worldcoin, misali WLD, muna holding ɗin shi, shine na farko. So misali, za mu iya cewa za mu yi setting manual, mu ce muna holding quantity wanda ya kai guda 400. Misali, muna holding guda 400, 400. So 400, ga total abin da na spending, amma zan iya canza price in. Misali, na siye shi tun yana $1, so sai in ce na siye shi tun yana $1. To kaga 400, na siye shi a $1, kaga na yi spending $400. In kuma a $0.5 na siye shi, misali, zan ga cewa na yi spending $200. So sai in yi add transaction. So zan ga totally so far how many percent they gaining from wannan Worldcoin din da nake holding. Za mu ga cewa na yi gaining 664% of my capital. So ga abin da nake holding yanzu, ga current value na shi wannan Worldcoin din, sannan kuma ga current riba. So idan ina so, zan iya ƙara adding transaction, another transaction, zan iya adding ɗin shi a nan guri. Misali, zan iya cewa still ina so in ƙara adding transaction, sai in taho saman nan. Na taho saman nan, sai in ƙara zaɓar coin. Misali, ina holding Bitcoin, na sai quantity of Bitcoin guda 20. Misali, na sai shi tun yana farashin $4,000. So kaga total abin da na spending shine na yi spending for $800. So zan ga so far abin da na samu from wannan lokacin da kuma yanzu nawa ne capital ɗina. So haka ake shirya portfolio. So kaga yanzu I have 2 point kaza million dollars. So you can track your portfolio no matter how many asset kake holding, zaka iya tracking ɗinsu duka using wayannan software. So wannan shine a takaice bayani akan yadda ake shirya portfolio da kuma yadda yake aiki. So kowane transaction ne nan zaka zo kai ta adding ɗinsu, kuma kana creating a sauƙaƙe, kana monitoring abinka. To, thank you for watching. If you enjoy the video, please don't forget to share the videos for more people to benefit. Thank you.